Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Abokin Tafiya. Kamar yadda kuka gani dai a yau shirin, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muka karkata akan al'amura na kiwon kaji, musamman masu ƙwai. To yau gashi mun yi ƙafa da ƙafa ma har gona, kuma mun sami wanda muke gabatar da wannan shiri yake kuma koyar da yadda ake yi da kuma dabarun da ya kamata a kula ta yadda za a samu ribar kajin 100%. Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abba Boss, shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farm Nigeria Limited a nan Kano, tare da shi muke gabatar da wannan shiri, kuma shi yake koyar da yadda ake kula da kajin da kuma dabarun da ake bi wajen ba su kariya ko kuma kare su daga kamuwa daga wasu cututtuka waɗanda za su iya wato yin illa ga kajin. A wannan rana ga mu a gidan gonar Nana Farm da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a ƙauyen Sarauniya ko garin Sarauniya a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kanon Dabo.
Garin Sarauniya.
Kafin mu ɗora ko ku ji inda muka kwana kuma za mu yi matashiya a kai, ga Alhaji zai sallama a gare ku, sai kai sallama ga masu kallon mu.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A makon da ya gabata za a ce ko kuma a watan da ya gabata ko shirin da ya gabata, mun kwana akan inda muka yi magana ko kai magana akan yanayin yadda za a dinga ko a ce aka fara shimfiɗa akan wato adadin kwanaki ko watanni ko shekarun da kaji suke yi ana iya cin moriyarsu.
Na'am. Eh. Eh. Na'am.
Muka kwana akan cewar a wannan rana insha Allahu za mu tashi daga kan wato yanayin nau'in abincin da ya kamata a ce ana bawa kaji masu ƙwai tun daga lokacin da aka ƙyanƙyashe su har zuwa lokacin da za ta kai ga wato sun kammala yin ƙwansu, za kuma a ci ga a ci kasuwarsu kenan.
Yes.
Yawwa. A to da farko misali, tunda magana muke yi daga tushe, idan aka ƙyanƙyashe kaji wane irin nau'in abinci ake ba su da kuma wato yanayin ruwa ko kuma yanayin kulawa dai da ya kamata a ba su abin da za su ci a wannan lokaci?
Kusan watan in ka ce in aka ƙyanƙyashe, kamar mu muke ƙyanƙyashewa.
Eh.
Su kamfanoni da suke ƙyanƙyasa, idan aka ƙyanƙyaso 'ya'yan kaji, abin da suke fara musu shine suna ware maza da mata.
Na'am. Na'am. Oh, a cikin kajin ma.
A ci ai to ai idan aka yi maka ai idan aka yi ƙwan aka sa shi a mashin, ai in aka zo ƙyanƙyasawar yana fitowa ne rabi mata rabi maza.
Eh. Eh.
To namiji ko baya ƙwai.
Eh.
Saboda kaga su a wurinsu ba daraja gare shi ba sosai sosai.
Eh.
Matan ne suka fi daraja.
Na'am.
So abin da ake fara yi shine sai a wawware matan da mazan.
Na'am.
To mazan ana saida masu kiwo haka, suna ana girman su a ci ko a ba kifi ya ci.
Na'am.
Amma matan su ne masu daraja, su ake sayarwa kamar 200 haka.
Na'am. Na'am.
To ana musu allurai kafin a kawo maka su kai da kake manomin.
Na'am.
So in kamar an ƙyanƙyasa su yau, sai wurin gobe za su zo wurinka.
Na'am.
Sai an musu 'yan alluransu aka kawo maka. To kai kuma a matsayinka na manomi ka shirya wurinka tsaf.
Eh, yauwa, dama da tunda manoman ne suka fi kallon mu misali a yanzu.
Yawwa, yawwa, ka shirya wurinka tsaf, kana jiran kaji su zo, ka tanadi kayan ɗumi da kayan zuba su a ƙasa da su ne. To idan suka zo, abincin da zaka fara ba su shine shi wanda ake kira chick mash.
Na'am.
Shi abincin chick, akwai chick pellet, akwai chick mash, akwai chick crumbles.
Na'am.
Amma dai sunan nan chick yana nan. Ma'anar chick da Hausa shine ɗan tsako.
Na'am.
Yawwa, chick shine ɗan tsako.
Eh. Na'am.
So abinci ne na ɗan tsako, zaka gan shi in mai gari ne, za ka gan shi garin da laushinsa saboda 'yan ƙanƙanana ne bakin su. Idan kai musu abinci, idan aka ba su abinci wanda kamar ƙwayar tana da ɗan girma, tana tokare musu maƙogwaro.
Eh. Na'am.
To kuma in suka sha ruwa sai ta kumbura, sai ka ga ta kashe su. Saboda haka abincin yana da laushi, shi ake ba su daga ranar da aka kawo su har sai sun kai sati 8.
Na'am, to ka faɗi nau'in abinci kusan guda uku. Kowanne da bambanci ko kuma a kowanne za a iya ba su?
Ai duk abu ɗaya ne, amma yanayin da ake ba kajin ne yake daban.
Eh.
Shi mash watan gari ne, kamar in ka ɗebo shi gari ne zallarsa.
Na'am. Na'am. Eh.
Pellet an cuccure shi ne, 'yan ƙanƙananan cuccurai duk an harhaɗe abun. Kawai sai dai A'a, gari ba cure shi ba.
Garin dai amma dai an ɗan cure shi misali. A'a, shi wancan pellet ɗin.
Yauwa, ai ana suna bayan suna sa masa turiri.
Na'am.
Sai a sa shi ta turiri yadda komai zai lillike, to sai a cura shi kaɗan kaɗan yadda ɗan tsakon zai iya ci.
Amma kuma ba zai tauri ba.
Ba zai to a'a, ai in ya bushe haka za su haɗiya.
Eh.
Komai yana ciki, ba ka ba su zaɓin abin da za su ci.
Eh.
To akwai kuma crumbles.
Na'am.
Shi kuma kamar burabusko burabusko za ka gani.
Na'am.
Shi ma abinci ne na chick mash. Ya danganta da wanda hankalinka ya kwanta da shi. Ni dai a nawa ni da chick mash nake amfani. Shi wannan garin shi nake amfani da shi.
Na'am. Garin. Eh.
Nawa gidadancin na fi gane wannan. Yawwa. So idan suka kai sati 8,
Na'am. Wannan misali daga ranar da aka ƙyanƙyashe su aka kawo wa mutum misali sun yi kwana ɗaya har zuwa sati.
Ai ana kawo su zaka ba su abinci.
Eh, ana kawo su misali. Eh.
Yawwa.
Misali sati 8 za su ɗauka suna cin wannan chick mash ɗin har sati 8.
Chick mash, saboda shi yana da nau'in protein a ciki da yawa wanda zai amfani jikinsu kuma zai sa su su yi ƙwari su girma.
Na'am. Na'am.
To shi wannan zaka ba su har sai ƙarshen satinsu na 8.
Na'am.
In za a shiga sati na 9 to sun zama matasa.
Mm. Eh.
Sai ka canza wani abinci da ake kira grower mash.
Na'am.
To ko grower mash ko grower pellet, ba crumbles a grower.
Mm. Eh.
Yawwa.
Su ya rabu kenan ya dawo biyu.
Ya ragu ya dawo biyu, ko dai pellet wannan turaren ko kuma garin.
Mm. Ko kuma mash.
Yawwa, sai ka ba su shi, za a yi ta ba su, a yi ta ba su. Shi kuma yana da abin da bature ke kira fiber, watan abubuwa irin su dusa.
Na'am. Eh.
So yana sa gaba ta jawo, kuma za ka ga suna yawan kashi saboda dusar da take ciki fiber ne.
Eh. Na'am.
So yana sa su su girma su gaba gaba, gaɓaɓun su jawo.
Na'am. Na'am.
To shi za ka yi ta ba su, kai ta ba su, kai ta ba su har sai sun fara jefa maka kwai.
Na'am.
Shi abincin kaza chick ya fi kowanne tsada.
Na'am. Eh.
Saboda da akwai abubuwa da ake sa masa da dama, yawwa, suna ƙanƙana.
Shi ne na farko tun da lokacin ne ai za a tasa.
So abu ya fi kowane abinci tsada.
Mm.
Grower shi kuma ya fi kowanne arha.
Na'am.
Saboda shi kuma ba a an fi jaddada masa wannan fiber ɗin wanda zai sa su su girma.
Eh. Su miƙe su.
Fiber sai ka ɗauki kamar dusa.
Na'am. To yanzu misali a tsakanin waɗannan guda biyu, da wannan chick ɗin da kuma na biyun da kai magana a kai.
Ita Grower.
Idan aka ɗauko misali na farkon aka ci gaba da ba su akwai matsala ne?
Akwai mana.
Na'am.
Ai shi yadda nau'in abinci ke shi grower kamar yadda na faɗa maka, ai ɓarage yake sa su yi.
Eh. Eh. Shi kuma wancan.
In ba ta ɓarage wancan kuma taso da su yake ƙasusuwan su su yi ƙwari su girma nan da nan yadda za su ɗan yadda za ka dai gansu a kaji.
Eh. Na'am, na'am.
Amma ba za ka yaba girman su ba sai ka ba su grower.
Sai ka ba su.
Shi zai sa su su yi ɓarage, kuma abin da yasa ake son kaza ta yi ɓarage shine kar ta zo ƙwan ƙwan yana maƙalewa.
Na'am. Eh.
Idan ta ci abinci sai ɓarage jikinta ya girma, to in ta zo ƙwai za ta saka maka ƙwanka ba tare da ta samu fitar baya ba.
Na'am. Eh. Eh.
To wanda fitar baya tana sa su mutu.
Eh.
So shine aka ce ka ba su grower ɗin su ci su ci su ci har sai sun fara ƙwai.
Na'am.
Idan ma suka fara ƙwan sai ka ɗauki kashi 1 cikin 10 na yawansu.
Eh. Mm.
So in kama kana da kaji 100, kar ka ma fara ba su canza, ka canza musu abinci, kai ta ba su grower har sai sun maka ƙwai kamar guda 10.
Eh. Eh. Na'am.
Kaga shine an samu 1 cikin 10, 10%.
Eh. 10% na'am.
Yawwa. To a lokacin sai ka canza, sai ka maida musu layer mash.
Na'am. Na'am.
Shi layer shine abincin masu ƙwai.
Eh.
Layer kaji masu sa ƙwai kenan.
Eh.
Yawwa. To sai ka ba su wannan abincin.
Eh.
Shi ma akwai mash, akwai pellet.
Mm. Na'am.
Shi wannan curarren.
Shi ma nau'i biyu ne kenan.
Eh, yawwa, zaɓi ne.
Na'am.
Yawwa. So wanda ka ga ya dace shi zaka ba su.
Eh.
To da zarar sun fara cin layer, zaka ga ƙwan ma ya fara ƙaruwa, ya fara kyau, ya ƙara kyau, ba ya fara kyau ba, ya ƙara kyau kuma girmansu zai daidaita.
Mm. Na'am. Ya ƙara kyau. Eh. Eh. Na'am.
So shi kenan kai ka shiga kasuwa.
Na'am. Sai dai a yi ta fara.
Sai a fara ɗiba ƙwai kullum yana ɗagawa, yana ɗagawa, yana ɗagawa har sai ya kai abin da ake ƙololuwarsa.
Eh.
To kuma daga nan sai ka ɗan ɗiba, ka ɗan ɗiba, to kuma suna daɗa shekaru ƙwan yana da ɗan sakkowa, yawwa, har sai kuma an zo lokacin da ka fi ganewa.
Eh. Yana baya. Mm. A yanka a ci.
Eh, yawwa.
To, a wannan magana ta abinci.
Eh.
Misali, waɗanne irin rigakafi ya kamata a wannan nau'in mu koma baya misali lokacin da suna chick suna 'yan tsaki.
Eh. Eh.
Wane nau'in abu, wane magunguna ya kamata a ringa amfani da su har zuwa lokacin da za su zama kaji na matasa da kuma lokacin da za su fara ƙwai, ko kuma duk rigakafin da aka musu a wancan shi kenan?
A'a, akwai rigakafi da ake yi wanda kai matsayinka na manomi kai za ka yi.
Na'am. Na'am.
Akwai kuma magunguna da ake bayarwa.
Mm.
Amma ni kamar wanda ake cewa antibiotic, to ni ba na son ka ba kaza magani just dan kana tsoron ko za ta yi wani abu.
Na'am. Mm.
Saboda idan kana da ɗa, dan kana gudun kar ya yi tari, ba ka zuwa ka sayo maganin tari ka ba shi.
Eh. Eh. Tari ka bashi.
Yawwa.
Eh.
Kuma za ka ɗauki duk matakan da za ka yi ka kare don kar ya tari.
Na'am.
In jariri ne ka ga ba za ka bar shi a tuɓe ba, wuri mai sanyi, yauwa, don kar ya zo dai ya yi mura ka siyo magani ka ba shi.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Saboda su ma kajin nan idan za ka kula da su sai ka ga cewa ba hujjar ka ba su wani magani da zai kare su daga wata cuta.
Mm. Na'am. Magani. Na'am.
Amma dole ne ka yi rigakafi saboda akwai cututtukan da suke suna addaba kaji.
Eh.
Da akwai wata cuta da ake kiranta Newcastle.
Na'am.
Akwai cuta da ake kiranta gamboro. Ita gamboro ita ce ake cewa fakat. Kuma ita Newcastle ita ce cewa bingir. Za ka ga kaza tana juya kai, ta kasa numfashi, tana koren kashi, to wannan bingir dole sai ka yi rigakafi.
Na'am. To me yake kawo ta?
A'a, ai yanayi ne na ai ko a kajinmu na gida idan sanyi ya zo za ka ga suna Newcastle, za ka ga suna koren kashi.
Kawai nau'i ne Eh.
In ka siyo su, in baka saurin yanka ba sai su mutu. In ka je kasuwa za ka ga suna da arha saboda an kawo su, su yana tsoron kar su salwanta.
Kar su
Yawa, saboda haka idan har kana so ka ci gajiyar kajinka, kuma ka san ba ɗaya ba ce ko biyu, ka sa 100, 200, 1000, kaga dole a wuri ɗaya suke.
Na'am. Eh.
So in ɗaya ta kamu da cutar za ta harbi su sauran. So kai a matsayinka na ɗan kasuwa ya kamata ka yi musu wannan rigakafin don kar ka samu yi asara.
Eh. Rigakafin. Na'am, tunda ba sanarwa za ta zo.
Yawwa. To ita Newcastle, ni a yadda nake yi a nan, daman ni tun a can ma inda aka ƙyanƙyasar ina sawa a yi mun wata allura.
Na'am. Na'am.
Amma yawancin mutane ba su da wannan masaniyar kuma ba sa yi.
Eh.
Amma in za ka sai kajinka ka siyo su, abin da za ka fara musu in suka kama kwana 7, kwana 10 na farko ka ba da gamboro.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
Ita ce fakat.
Eh.
Yawwa.
Kwana 10n farko.
Kwana 10 farko sai ka ba su wannan allura su sha. Idan za a ba da allura ana wanke ruwa a haɗa ta a ba su su sha a cikin ruwa gamboron.
Na'am.
To kuma in suka kama sati 2 sai ka ba su lasota.
To.
Idan area ɗinku akwai gambora da yawa kamar mu a nan Kano, yawwa, in suka kwana 20 sai ka ƙara musu gamboro.
Na'am. Na'am. Eh.
Ka gane?
Na'am.
Idan suka kwana 30 ma sai ka ƙara musu gamboro. To in dai ba wani rashin sa'a aka samu ba, ka gama da gamboro.
Da wahala a samu.
Yau a'a, ba da wahala a samu ba. Ni kaina yanzu kwanakin ba ina ga muka na zuba kaji.
Na'am.
Na yi asarar sama da 7 cikin 10 nasu. Ba su kajin sun mutu, gamboro ce kuma. Kwasassu ta yi kawai, ni ma ba zata aka yi mun. Saboda haka ba wai wata gwaninta ba ce, ba wai ka iya ba ne ban iya ba, kawai dace ne Allah ya turo maka da kaddara, shikenan sai ka rungume ta kai ta istingifari.
Eh. Na'am. Shikenan.
Saboda haka ita kuma Newcastle da ka bayar a sati na farko, to shi ɗan tsako yana da wani abu, yana da wani siddabaru.
Na'am. Eh.
Idan ya kai sati 3 baya son ka matsa taɓa shi.
To.
Ka gane? Sai ka jawo masa gamboro.
Eh.
Wannan gajiyar da zaka sa shi yayi sai ta jawo masa gamboro. Idan ɗaya ta kama gamboro duk sai sun kamu.
Kuma za su iya
Saboda haka ka yi abin da za ka yi kafin su kai sati 3. Saboda haka idan ka ba da Newcastle a sati na farko, sai ka ba da kwana 21.
Na'am. Eh.
Kaga sun kai sati 4 kenan, sai ka sake ba su lasota.
Sati 4, eh.
Ita ce Newcastle vaccine.
Na'am.
Ita ce allurar ta Newcastle.
Na'am.
To sai kuma a gara, sai ana tafiya ana tafiya, sai kuma sun kai sati 7.
Na'am.
So sai ka ba su lasota. Idan ma sati guda to za ka iya kama su kai musu da abin da kake so.
Eh.
Da akwai wata cutar da ake kiranta pox, kamar agana ce ta kaji.
Na'am.
Za ka kuraje suna fito musu a fuskarsu da ƙafafuwansu, sai ta naɗe ta ta hana ta tafiya.
Eh. Eh.
To ni a gaskiya in suna sati 2 nake yi.
Eh.
Saboda 'yan ƙanana ne sun fi sauƙin sarrafawa.
Iya sarrafawa, eh.
Kuma ni kaina ba na son in sun shiga sati 3, saboda ita pox tana sako kanta ne a sati 6, wanda kuma a lokacin taɓa su wata danja ce.
Eh. To.
So in kai musu a wurin sati 2 nan ka huta.
Ka huta, eh.
Ta ishe su.
Kuma za ta isa har lokacin za ta yi aiki.
Yawwa, yawwa. To kamar yadda na faɗa maka, ita allurar Newcastle lasota sati na 1, sati na 4, sati na 7.
Eh.
To idan aka kai sati na 10, kaga bayan sati 3 da ka ba ta ƙarshe kenan, sai kai musu allura a cinya.
Eh. Kowace ɗaya.
Ka manta da taru, kowace sai an kama ta an mata.
Duk yawansu.
Ita ko guda miliyan ne.
To.
Ai da akwai hanyar da ake allurar wadda to su masu kaɗan za su gane, mu ma masu da yawan da akwai yadda muke yi.
Eh.
Yawwa. So sai kai musu wannan allurar ta Komarab ake kiranta. To ita ma ta Newcastle ɗin ce.
Eh. Na'am.
To sai a tafi a tafi a tafi, kuma sai sun zo wannan in kai musu wannan allura a sati 10, ba za ka sake musu wata allura ba sai sun kai wurin sati 17. In a keji za ka sa su, ka sa su a keji sun kusa fara kwai, sai ka sake musu wannan allura ta cinya.
Eh. Na'am. Na'am.
A tsakani za ka ba su maganin tsutsa ciki, saboda ka san kaza ko a ƙasa take ko ba a ƙasa take ba, akwai larura ta tsutsa ciki saboda daga abin da suke ci.
Eh. Eh. Eh.
So in suka kai kamar sati 6 za ka ba su maganin tsutsa ciki. Daga wannan kuma duk sati 5, 4, 5 sai ka ƙara ba su, kana cire tsutsa cikin.
Eh.
Akwai kuma magani wanda kamar shi atinin kaza ne.
Na'am.
Shi tana zuwa da shi, yawanci za ka ga cewa a sati na 3 sun fara. To kuma shi yana kashe ƙarfin duk wani rigakafi da za ka yi.
To.
Shi wannan ciwo.
Eh.
Za ka ga tana kashi kamar kalar chocolate da kumfa.
Eh.
To wannan kashin shi ake kira coccidiosis. To shi coccidiosis yana rage ƙarfin duk wani rigakafi da kai wa kaza.
To.
Saboda haka haƙƙinka ne ko in ce gare ka riba ce ka nemi maganin coccidia ka ba su.
Eh. Da wuri. Eh.
Idan ka ba su na farko suna kamar sati 3 ɗin suka sha.
Mm.
Duk wanda ka je inda ake sai da maganin kaza ka ce maganin coccidia kake so za a baka. To idan ka ba su na farko za ka kashe cutar. To idan ba sakaci kake ba wurin zuba ruwa sun tsallake.
Eh.
Amma in kana sakaci wuri ya jike ka bashi, to ka dinga sayan magani kenan.
Mm. To.
Kuma ba ta tafiya. In suka sauƙi ka ɗaga saboda kai ƙazami ne a gonarka za su dawo.
Eh. Eh.
Ita inda ruwa yake zubewa a nan take ƙyanƙyashe ƙwayoyinta.
Eh.
So kaza kuma za ta ci.
Za ta ci tunda akwai 'ya'yansa.
In ta tona ta ga 'yan ƙwarorin za ta ci.
Eh, za ta ci.
In ta ci kuma ta shiga cikinta za ta ɗauka.
Eh.
Ita wurin iri 4 ce 5 ma a cikin kazar.
To.
So kuma ƙarshen ta za ka ga ta je can ƙarshen hanji sai ka ga yayi wannan yala yalan har da jini za ka gani.
Na'am.
Za su yi kashi har da jini.
Eh.
To waɗannan su ne abubuwa da za ka yi wa kaza har ta kai.
Na'am.
In ta kai ta fara ƙwan kuma sai ba ka da wani abu nan da za ka yi sai dai kai ta kula.
Na'am.
In an samu wani canjin yanayi wanda baka gane ba ka kira masana su zo su duba su gaya maka.
Eh.
Bayan wannan sai dai duk wata kai musu wannan allura ta Newcastle wacce ake bayarwa a ruwa.
A ruwa.
Yawwa, saboda ita Newcastle ba abin da yake ɗagawa kaza hankali irin Newcastle.
Mm. Irin
Za ta mutu, za ta ƙi maka ƙwai.
na'am.
So kaga kai a matsayin ka na manomi, yawwa, yawwa, to ba za ta yi ƙwan ba.
A wanda zai ya siya kuma don zai ƙwan a ci riba. Na'am.
Kuma za ka riƙa samun mushe akai akai mai yawa ma in kai wasa.
Na'am. Allah ya tsare.
Amin.
A masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin Abokin Tafiya kenan kuke kallo, wanda Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abba Boss yake karantar da yadda ake kula da kajin da kuma dabarun da ake bi wajen kare su daga kamuwa daga dukkanin cuta. Za mu leƙa gona in ya so sai mu dawo.
Assalamu alaikum, muna gabatar muku da katafaren gidan renon kajin Nana Farm wanda babu kamarsa a Afirka. Don haka sai ku biyo mu domin ku kashe ƙwarƙwatan idanunku. A halin yanzu muna cikin katafaren gidan kajin gonan Nana Farm inda ake renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji. Gidan gonan Nana Farm muna renon kaji zuwa makonni 14, 15, 16. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu da abinci mai tsafta da rai da lafiya. Kuna siya babu jimawa za su fara yi muku ƙwai a kullum. Muna da gonar da muke samar da ƙwai kamar yadda kuke gani, wanda muke sayarwa 'yan kasuwa masu hada-hada na gida da na waje. Idan kuna da buƙatar renon kajinku, mun ware katafaren gidan kajin gona domin renon kajinku ko da sun kai 200,000 ne. Za ku iya samun mu a garin Sarauniya a hanyar Dawakin Tofa a garin Kano, ko kuma lamba 08034082006 ko kuma 08099630363. Idan kuma kuna buƙatar ƙwai za ku iya tuntuɓar mu a lamba kamar haka: 07068228662. Kar ku manta, gidan gonar Nana Farm ba ma zulaƙin kwanakin renon kajinmu. Sannan muna da ƙwararrun likitoci domin kula da kajinmu.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu leƙa gona, kana magana akan wato yanayin rigakafi da ya kamata a ringa ba kaji har zuwa lokacin da za su fara ƙwai. Da kai maganar rigakafin da ya kamata a ringa yi musu duk wata ta Newcastle ɗin cutar da kake magana suna ƙwan ma ya kamata a ci gaba da ba su.
In suna ƙwan ba? Eh, eh.
Za ka ga misali wasu idan suka tashi ba su cika sanin ko irin wannan, misali mu ɗauki wata gaɓa dai, kamar gidan gonar Nana Farm da yake sai da kaji waɗanda ba sati kaɗan, misali sati 2, 3 za su fara ƙwai ana siyarwa misali. An siyar da su duk watan ɗawainiya misali an shanye ta.
Allurai mun musu ɗaya ce ba mu musu ba. Ɗaya ce ba ma musu.
Yawwa, to wace ce?
Ita ce ta ƙarshe wacce za ka yi musu kafin su fara ƙwai ta cinya.
Yawwa, wace ce? Na'am. Eh, ta cinya.
Mun muka baka kai za ka yi a gonarka.
Yawwa, mutum ne zai yi a gonarsa. To Misali bayan wannan iya wancan mutum zai yi ko kuma zai yi wani abu nasa daban, gaba ɗaya ku nan an riga an gama musu komai?
A'a. Duk wani allura ta gamboro, Newcastle mun musu.
Na'am.
Ai wannan ɗori ne akan abin da aka yi a baya.
Na'am.
Ai ita kaza in dai kaza ce mai kwai, to dimin da'iman kai da Newcastle yaƙi kuke.
Eh. Mm. To.
In kai wasa sai ta kama. Bari in faɗa maka da akwai alamu a kaza mai kwai da zaka gani kasancewa Newcastle ce take son ta kama ta.
Eh. Na'am. Na'am.
Zaka ga kwan yayi fari.
Eh, lokacin da ta fara ƙwai kenan.
A'a, tana ma yin kwan.
Okay, na'am.
Ai shi ne ce a bata wata wata.
Eh.
To in ma baka son ka bayar wata wata din, sai ka zuba ido ka gani. Kwanka yana fitowa sumul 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 sumul, sai ka ga ya fara fari.
Na'am.
Ya fara fitowa a fata.
Eh.
Ya fara fitowa ba shi da shape.
Eh.
Ya yi wani iri ba kamar yadda ka saba ganin kwai ba.
Eh, wani ba kamar ƙwai ba. Na'am.
Kuma sai ka ga wani da dishi-dishin jini a jikinsa ɗis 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 haka. To duk wannan alamu ne na Newcastle.
Na Newcastle. Na'am.
Yawwa. So kuma idan ko mushe ka samu, sai ka buɗe, sai ka cire wani ƙyanƙyami, ka buɗe, ka je can wurin ƙundin inda ya haɗu da hanji.
Mm. Eh. Eh.
To za ka ga da akwai wani kai na ƙundu wanda yawanci in aka zo ci cire shi ake.
Na'am. Eh.
To wannan in ka yanka shi ka ɗan wanke, in ka ga ɗishi-ɗishin jini a jiki, akwai Newcastle.
Na'am.
Yawwa, in mushe ne.
Kuma yana da kyau a ce mutum misali idan ya samu irin wannan yayi wannan binciken saboda ya gane.
Eh to ai shine ai takaita maka ne nace saboda kar mutane ka ba su wahala, duk wata kawai ka siyo lasota ka bayar.
Eh. Ka bayar.
Ba da lasotar kila baka siyo mai kyau ba.
Na'am.
So sai ka bayar din kuma kana ganin wayannan alamun da na nuna maka.
Na'am. To yanzu misali idan mutum ya ga irin waɗannan alamun, yana siyowa ya musu shi kenan ko kuma a'a ba za su.
In ka siyo, in ka samu mai kyau, allurar ka saya kai musu, zaka ga cewa bayan kwana 2 3 abubuwa sun fara canzawa.
Mm. Na'am.
Shi farin kwan ya fara ɗan duhu duhu har sai ya koma, tunda ka san ba kamar yadda nake faɗa ne, ba ƙwan lantarki ba ne kunna ka yawa.
Kalarsa ba zai koma lokaci ɗaya ba. Za a kunna.
So a hankali a hankali sai ya koma yadda yake normal.
Na'am. To yanzu misali mun yi magana akan, ko in ce ka yi bayani akan yanayin wato nau'in abinci da kaji za su ci tun daga lokacin da suke 'yan tsaki har zuwa lokacin da za su fara ƙwai.
Mm. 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 No.
A adadin misali sati nawa suke ɗauka kafin su fara ƙwai idan ya zamto an ba su dukkanin kulawar da ta kamata? Misali, idan kuka samu kaji a nan kun rene su, sati nawa suke yi?
Mm.
Sannan idan kuka sayarwa da mutane su yi sati nawa a hannunsu sannan su fara ƙwai?
Kaza in an mata riƙo na gari, in daga wurin ƙyanƙyasa mai kyau take, za ta fara jefa maka ƙwai tana sati na 18.
Na'am. Na'am.
Jefa ƙwai na ce, ba za ta yi maka ƙwai ba.
Eh.
Ka san ƙwai da akwai ƙwai yadda zai shiga kasuwa, amma yawa yawa yau a'a, duk zancen banza ne.
Eh. Na'am, kamar yadda ake maganar nan da za su fara wasu ma su yi biyu.
Za dai su fara ƙwai suna sati 18 za ka ɗauki ƙwai.
Mm.
To yau in ka ɗauki ɗaya, gobe sai ka ga wata ma ta fara. To da haka da haka har sai kowacce ma ta shigo yau layi.
Ta shigo layi. Eh, eh.
Kuma da haka za a ci gaba har sai sun ɗaga sun kai lokacin da in kamar kana da 100 za ka iya samun, in kamar kana da kaza 100 za ka iya samun ƙwai 90, 92, 93, duk ana samu.
Na'am.
Waɗansu har da biyar suna samu.
Na'am.
To ya danganta da yadda ka riƙo ta tun tana farko, kuma da yadda ka riƙe ta da ta zo ta fara ƙwan.
Eh. Na'am. Ai misali muna magana tun da mafi yawanci abu ne na sauƙi, a ce an samu wato kaji misali daga nan, wanda an gama renonsu, mutum suna zuwa sati 2, sati 3 su fara.
Ba. Mm. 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 Mm-mm. Ba na son ka ce bai fi sati 2 ba, ka gane, ina sai da kaza a sati 14 da 16.
Eh, a misali. Na'am. Na'am.
To idan ka saya a sati 14, ni na fi ba mutane shawara su saya a sati 14.
Na'am.
Kaga za ta yi sati 4 kenan a wurinka yau kafin ta fara ƙwai.
A wajen ka, eh. Ɗaya, na'am.
To wannan sati 4n in aka kai ta jimamin an ɗauke ta an yi tafiya da ita, ka gane, za ta samu ta wartsake, sai ta dawo ta ci gaba da normal girmanta.
Daga eh, eh. Na'am. Eh.
To insha Allahu in dai ka kula kai kuma ba maguɗi kai ba, saboda kamar na faɗa maka a baya cewa kaza akwai fa manya amal, in kai mata ɗungushe ita ma in ta zo za ta maka ƙwai, za ta maka ɗungushe, haka abin yake.
Eh. Eh, in kai mata za ta. Eh.
So in ka kula da ita sati na 18 ɗin nan, ina kyautata san za a yi maka ƙwai, za a yi maka ƙwai.
Mm. Na'am. Na'am.
So kuma daga nan sai ka ɗora. Akwai ƙa'ida da ta abincin da ake ci.
Eh.
In kai ɗan boko ne zaka iya duba littafi, zaka ga duk sati ga yawan abincin da ya kamata ka bata.
Ka ba ta.
Yawwa. Idan kuma kai ba, in ma ba ka son ka wahal da kanka, kaza mai ƙwai ana bata buhun abinci ɗaya mai kilo 25, ana ba kaza 200 shi.
Mm. Na'am. Eh. A taƙaice kenan.
A taƙaice kenan.
Eh.
So kaga in kazarka kakka bata ya wuce buhu ɗaya, kakka ba kaza 200 ya wuce buhu ɗaya.
Na'am.
In ka ba su ya wuce ya yi over.
Na'am. Eh.
To kuma in abinci in yi over ba sa buƙatar sa a jikinsu, kitse zai zama.
Kuma in yayi yawa fa yauwa. Eh.
Kai kuma kitse na kazarka mai ƙwai ba alheri ba ne a wurinka, saboda zai jawo mata fitar baya.
Eh. Baya.
In zafi ake zai jawo mata kitsen ya narke sai ta mutu.
Mm.
Yauwa. So shine so kakka bata abinci ka ɗauka wai kai in ka bata abinci za a yi maka ƙwai da a'a, ka bata ƙa'idar ko gani kai ya ƙare, yauwa ka ƙyale ta, yauwa ka ƙyale ta, yauwa ka tabbatar kana bata isasshen ruwa mai kyau.
Eh, kawai a ƙa'idar kar yayi kaɗan, kar yayi yawa. Na'am. Na'am. Yauwa, to maganar ruwa dama.
Idan yauwa idan inda kake aje ruwa ba shi da kyau ko akwai datti, za ka gani a jikin kajinka, saboda ba za ka rabu da sayan magani ba.
Mm. Mm. Eh.
Saboda ka ya danganta in tara ruwa kake yi, ya kasance sati sati kana wanke wannan inda kake tara ruwan, kafin ka tare shi ka ba su.
Inda kake tara ruwan, na'am.
Yauwa, don wani ruwan sai ka ji har ɗoyi yake yi, amma kuma sai a ba kaza kuma ana son ta yi ƙwai, don ita kaza ce ka ɗauka ba ta san abin.
Ba kaji.
To cututtukan da suke cikin ruwan su za su harban maka zaka, sai kai ta sayan antibiotic ka rasa daga ina ciwon yake fitowa.
Za su sa za su eh. Ba riba dai.
Da akwai wani mai gona a nan da ya kira ni sai ya ce da Allah Alhaji Aminu zo, mutumina ne ƙwarai da gaske kuma babban mutum ne, yana da kaji sun kai 30,000.
Gara. Mm. Na'am. Na'am.
Sai ce kaji na sun ƙi ƙwai Alhaji Aminu. Na ce me ya faru? Ce dan Allah ka je gona ta ka duba. Na ce to mu je. Na ce ya ba sa, na ce na karɓi takarda na duba. Sai na ce masa ina inda ake tara musu ruwa da suke sha.
Na'am.
Sai je nuna min wani rami, billahi lazi da muka buɗe ɗoyi yake. Sai na ce kaga matsalar kana, ka cire ruwan a haɗo maka rijiya ka ta riƙa tafiya ɗakin kajin direct kana zuwa a tankin, ka rabu da wannan ramin banzas.
Eh.
Ko ka sai tankuna ka aje su a safe su a riƙa tarawa, za ka leƙa ka ga inda datti ka wanke.
Eh.
Yana yi kafin kwana 10 har kuwa ta canza a gona. Alhaji Aminu Allah ya saka da alheri. Na ce amin. To saboda haka kar ka ɗauka ruwa kawai wul zai maka kai ita kaza ce, kowane irin ruwa, ruwan tsari, ruwan waye a.
Kawai kowane irin ruwa za ka ba ta, saboda ai waɗansu da yake suna la'akari da kaji na gida za su ci kwata su ci waye tsirari.
To ai wannan ba kazar gida bace, kuma ba ka san kazar gida sakinta ake yi, so ita take zaɓar abin da za ta ci, ba kai kake bata ba.
Yauwa. Mm. Na'am. Eh.
Ruwan ma da take sha ita za ta ga dama ta zaɓa ta sha, ba kowanne za ta sha maka ba.
Eh.
To amma wannan kai ka tsare ta, so abincin ma kai kake bata, so sai ka bata nau'in da ba zai kawo mata matsala ba a rayuwarta, ba zai kawo aljihunka matsala ba.
Na'am. To, eh.
Yawwa.
To gaɓa ta kusa da ƙarshe, ko in ce ta ƙarshe a wannan shiri.
Eh.
A adadin misali idan suka fara ƙwai a sati na 18 misali, suna kai wata nawa ko sati nawa ko shekara nawa suna yin ƙwai kafin misali a adadi a misalce?
Mm. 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 Idan suka fara jefa kwai suna sati na 18, idan kana kula da su by sati na 22 za ka ga sun fara ciyar da kansu.
Mm. Eh.
Kwan da suke yi ya kai ka sai musu abincinsu, kuma har ma ka ɗan samu wani abu yana dawowa saboda farke da.
Ka sai abinci kawo. Ka samu wani. Eh.
To idan kajinka suna jin daɗi za su yi maka kwai har shekara 1.5.
Na'am. Ana kula da su yadda ya kamata.
Daga lokacin da suka fara kwai, in ana kula da su, ana ba su rigakafin su, ana ba su abinci mai kyau, ana ba su ruwa mai kyau, yau ana ba su ruwa mai kyau, za ka samu su yi maka kwai har wurin shekara 1.5.
Rigakafi, ana ba su abinci mai yawa ba bai kaɗan ba. Na'am. Mm. Na'am.
Ba wai lokacin ba ne, a sai ka duba in suka yi kwai kana sayan abinci kana fita. Duk a da kaga ana yin kwai sai ka yi ciko kuma ka sayi abinci, to kaga sun zama liability, sun zama maka asara, so sai ka nemi ka rabu da su.
Eh. Eh. Na'am. Mm.
In sallah ta zo kuma za ka ga cewa kusan abin da ka saye su suna ƙanana a wannan point of lay ɗin, kusan haka za ka sai da su.
A wannan na point ɗin.
Saboda ka a tsakani duk abin da ka samu fara banka ne. Yawwa.
Riba kan riba, wato kiwon kaji ma riba biyu ne.
Eh, yawwa. Eh, har kashin ma sai ka sayar.
Ga lada.
Yawwa, alaga ta'ala.
In an gama kuma a zo a ci.
Eh, kuma kai kanka za ka ci kwai, za ka yi alheri, za ka sayar, za kuma ka zo ka gane idan ta ƙara kwan nan za ka saida ta, kuma kuɗin da za ka karɓa sai ka ga cewa ya ishe ka jari ka siyo waɗansu ka zuba.
Na'am. Na'am. Ka zuba.
Eh, so tafiya ta tafi kenan. In da ka sai 100 sai ka sai 150.
Lallai kuwa.
Eh, da akwai wata ƴata guda 30 ta saya, kullum godiya, babu Allah saka ma da alheri, na ce amin, har umra ta je.
Eh. Allah sarki.
Ka san mata ba sa suna alkinta al'amura.
Eh, su suna duk ƙanƙanta abu za a ringa wannan.
Yes.
To a wannan lokaci saboda lokaci za mu dakata mu gimtse bakin shirin a wannan rana. A kuma daidai wannan lokaci na san an zuba kaji dai a gona.
Eh.
To nan da mako nawa za a fara tuntuɓa, ko in ce tun yanzu ya kamata?
Ai ba ai wancan gambora da na yi ta ɗebe mun kaji ya sa ba na faɗar rana, ka bar su tukunna su ƙetare mun siratsi a wurina.
Eh. To.
Da akwai siratsi na, in suka ƙetare to sai in magantu.
To. To shi kenan, to Allah ya kaimu, Allah ya sa su lafiya.
Amin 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 amin.
Ga waɗanda suke da buri misali akan a tanadar musu kaji, akwai gona da aka tanada, misali mutum idan ba shi da wurin renon su tun suna ƙanana, za a iya renon masa su A'a, za a siyo kajin, eh, za a siyo kajin.
Eh. Ina maka gyara dai, ba renon masa zami ba, mu ne muke saya mu rena.
Na'am. Na'am.
Wanda ba za su iya reno ba, idan muka rena su sai su saya a wurinmu.
Na'am.
Wa'anda aka rena ɗin suka kai wani matsayi, eh, sai saya, eh, to su ba sai sun yi duk wa'annan alluran ba da wahalhalun.
Suka kai wannan lokacin da ya kamata su iya riƙewa. Na'am. Wannan ɗawainiyar, eh,
Ai shi sa na ce ka bari in ƙetare siratsi, saboda akwai wani sati tsakanin sati 3 da sati 6, 7, to shine siratsin kaza.
eh, na'am. Na'am. In dai ta tsallake shi.
In za ta samu ta haye, to ka samu kaza. Idan kuma larurar za ta zo ma, a lokacin take zuwa. To muna dai fatan Allah ya ba mu wuciya lafiya.
Allah ya tsare. To Allah ya ba mu lafiya.
Amin, amin.
To kamar yadda ya yi magana ga waɗanda ba su da dama ko kuma reno yake ba wahala, za ku iya siyan kaji, za a rena muku su a nan har su kai munzalin da suke gab da fara ƙwai, sannan mutum ya ɗauki abinsa ya kai. Lambar da za ku iya tuntuɓa dai domin ƙarin bayani ita ce 08034082006, 08034082006. A wannan lokaci sai ka yi sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba idan Allah ya kai mu.
To da Allah abubuwan da na faɗa idan kai sun sarƙe maka, kar ka je ka yi abu na gaban kanka. Ka tafi ka nemi masana sai su daɗa baka shawara. Wannan ka san abu ne muke yin sa a ɗan lokaci ƙurarre, saboda haka wani abun ba ma zan iya tunawa in faɗa maka ba. Na gaya maka dai abubuwan da nake jin za su taimake ka ko su taimake ki wurin riƙe kajinki. To idan har da akwai wata mushkila kika ga cewa da akwai abin da ya sarƙe miki, to da Allah ki garzaya wurin masana ki tambaya a miki bayani. Saboda shi abu ne mai rai, so in kai asarar ta kai asarar ta tafi ta zama mushe, sai dai ka binne, sai ma ka yi fafutukar binnewa, kuma ba wanda yake son ya riƙa binne kajinsa in ba dole ba ce ta kama. Yauwa. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a. Ma'assalam.
To, a madadin Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abba Boss, shugaban gidajen gonan Nana Farm Nigeria Limited, muna sai da rai kaji waɗanda suke gab da fara ƙwai ga kuma ƙwan kansa, sannan kuma ga gona wadda idan mutum zai sai kajin da yawa renon yana ba shi wahala, akwai wuri da aka tanada, duk yawan kajin insha Allahu za a iya renon su. A madadinsa da kuma wanda ya ɗauki hoto Ahmad Haisan Buhari, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma da sabon shirin Abokin Tafiya idan Allah ya kai mu lokaci na gaba. Bisalam.